Yaushe zan mutu?
Ki zauna na ce.
To wai wani irin zama?
Na ce ki haƙuri ki zauna. Barin gaya miki. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Gobe babu wani ɗa a cikinsu da ya isa ya je kotu. Gaba ɗayansu babu wanda zai je kotu. Ni ne na gaya miki.
Ni Alhaji Tijjani na yi miki alkawari gobe ba sai sun je kotun ma za a iya bada wani shaida ko a faɗi wata magana ba, babu ɗan da zai je. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na yi miki alkawari babu wanda ya isa ya je kotun. Nemi guri ki zauna ki yi baccin ki mai daɗi bisa kwanciyar hankali.
Ta yanzu kake magana, matarka ce fa, amma ka ƙi yin komai a kanta.
Ni kaina na sani zan samu kulawa har guda biyu, ga 'ya'yanmu sun dawo, ga sabon ɗaurin aure insha Allah.
Ha, tun jiya nake neman wayarka, wayar a kashe. Lafiya kuwa? A'a. Wai har yanzu ba su ba kuɗin ba? A to ya kamata a je a samu alkali. Ka zo ka same ni, let's say in kana da chance yau. Da manta da ki da Allah, buɗe gate ɗin da Allah. Ka gane ko? In da case irin wannan ne ba.
Hakkin rai kar ku ɗauka. Bayan ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka. Kai dole sai dawowa.
A kar ka da amfa. Kuɗinka ba za su taɓa yin ciwo ba. Tunda dai suka sayo da mutum biyu fili.
What?
Wallahi ba shi ba ne. Ba nan, ba ni, ba ni, ba ni, ba ni, ba ni. Ba shi. Kai! Me haka? Ba shi ba ne.
What?
Ba shi ba ne, ba shi ba ne, ba shi ba ne. Ba shi ba ne maza. Ba shi ba ne. Eh? Ta.
Yawa ta tashi. Wannan ba shi kuka kawo mana.
Waye wannan
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu Sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah wanda ya halata kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara haƙuri, mabuɗin arziki tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya adalci da gaskiya. Ya Allah, ka ƙara riko da hannayenmu cikin sutura da albarka managarciya. Hakika mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla-galla kuma 'yan yayin kayayyakin sakawa da sauran kayayyakin kwalliya na mata masu daraja da matuƙar kyau gaban sha'awa da kuma nuna ƙasaita a duniyar ado da kwalliya. Eh, shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Ga masu fama da matsala na ƙanƙancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin, wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan jawo matsala na ƙanƙancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama kai. Istimina'i tana jawo matsala na rashin haifuwa tare da matsaloli masu yawan gaske, kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta ciwon HIV wato sida, mutane da dama suna tunanin babu maganinta. To ku sani mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa su zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Kai, sanyi sunansa ɗaya amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai sexual infection, akwai kuma bacterial infection. Waɗannan kaɗan ne daga cikin nau'in cututtuka na infection, kuma dukkaninsu akwai magungunansu a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta iska, sihiri ko kuma samu, muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan. A Libya kuwa muna da shi a Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna nan a Douala. A jamhuriyar Niger kuwa muna nan a cikin Duso da kuma Maradi.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Borno State cikin garin Maiduguri, a nan gaba da gadon Lagos Street da kuma Gamboru Ngala. A jihar Kano kuma muna nan a Maidile, sannan a Adamawa muna nan a Mubi, a nan gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. A cikin garin Taraba Jalingo muna nan a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA.
Kan na ci gaba da zama a wajensu suna ta azabtar da rayuwata. Sai yau Allah ya sa na kuɓuta.
Ya mai girma mai shari'a, ina neman kotu da ta ba da dama a je a duba lafiyan Inspector Halima, domin alamu sun nuna cewa ta jigata, ta wahala a hannun miyagun mutanen da suka ɗauke ta.
Ko lauyan wanda ake tuhuma ya gamsu da wannan magana?
Na amince, ya mai girma mai shari'a.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kai ne Alhaji Tijjani?
Ai tun daga gate kamar haka kika gaya mai gadi ko?
I'm inviting you to the police station for a brief discussion.
Kamar ya? Me faru?
Take it, please.
To me ya faru? Me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah kai haƙuri.
Balki, ai bakin alƙalami ya riga ya bushe, baki da sauran wani ɓurɓushin mutunci da za ki iya sa ni ko ki hana ni. Kamar yadda muke zaune da ke a gidan nan, kina ƙarƙashi na, amma ban sai isa in sa ki ko in hana ki ba. Ke ma baki saki sa ni ko ki hana ni ba, ballanta ni har ki ce za ki bani shawara. Ke ma baki da wannan mutuncin.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya haka? A kan me za ku shigo mutane gida kai tsaye haka kawai ba gairi ba dalili? Me kike nema?
Calm down, Hajiya. Me kike ci na baka na zuba? Ke da yanzu ki fita ki bar gidan. What I mean anan shine mun zo ne mu arresting ɗinki akan zargin kisan kai da ake miki da kuma garkuwa da mutane.
What?
Alhaji, kai haƙuri. Mun shigo gidanka ba tare da mun sanar da kai ba, mun shigo kai tsaye.
Ba komai, officer, ai ni halina yana haɗe da sunana ne. Ba na tare da ɗan ta'adda, ba na goyon bayan ta'addanci ko zalunci da cin zarafin ɗan adam. Saboda haka ki aikinki.
Kamar ya wata aikin ta, Alhaji? Wallahi sharri suke mun.
Hajiya, you are under arrest. Ki ɗauko galinki mu wuce.
Alhaji, ka sa baki dan Allah.
Za ki ɗauko ne ko kuma za mu wuce da ke a haka?
Alhaji, dan Allah ka sa baki.
Mu je mu je, Hajiya. Thank you, sir.
You're welcome.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗauka, bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka, komai kai dole sai dawo ma.
Morning. Ku sa min ita a bayan kanta, ku je ku ɗauko min Alhaji Tijjani ku kawo min su office.
Amma ranke daɗe, ai an ba da belinsa.
Waye ba da belinsa?
Ranke daɗe, daga sama ne.
Yaushe zan mutu?
Ku dakata.
Bayan ta mutu.
Alfarma ɗaya nake nema a gurin. Dan Allah ku taimaka.
To.
Ku ban ɗora ta a ƙirjinta.
Malam, saurara. Wannan ai renin hankali ne da cin mutunci. Ya ta budurwa ce. Waye daura mata auren?
Bawan Allah, waye ma kai tukun?
Ni ne mijinta.
Dan Allah ka tashi ka fita daga gidan nan. Wannan wani irin hauka ne.
Ba dai akan tsohuwa bane, gashi nan ta mutu ka huta. Sai ka je ka sai gumba ka yi sadaka.
Muna buƙatar gawarta a kowane irin yanayi.
A yi mai da ita?
Wai yana so a samu da sababbin hotunanta.
Na rantse da Allah, idan baka tafi ba sai na To me kika zo yi?
Na muku sallama?
Ni za ka yanka?
Kabarin zaka raka ni?
Kabari kuma?
To bara ka ji buɗaɗɗiyar wasiƙa daga bakin kangararru irinka.
Ta haife shi. Kin ga ta tafi gida da certificate biyu kenan.
A ƙarshe dai ita Aisha ta rasu.
What?
Yes sir.
Ina gawarta?
Ba mu yi tunanin.
Get out of my office!
Ka tabbatar ba za a damun nan ba sai an kama ga wata.
Wallahi ba zai yi.
Ƙarya ne wallahi Allah.
Kaga. In ka ce za ka yi gadanci, abokanai na zan raba goron gayyata. Mu loda muku jakuna ku koma ba kaya.
Wai duk mai ta aikata ma yarinyar nan da ake tunanin za a tono gawarta?
Me kake so a kawo maka, abinci ko nama ko kuma shayin atayi da kake zuwa kake sha a sallari a unguwarsu abokinka na jin?
Ka daina damuwa sai ka san abin da ya shuɗe. Muddin sanin abin ba zai haifar da alkhairi ba.
A lokacin da nake raye ya kamata in amsa duk wata tambaya da za a so in amsa ta bayan na mutu.
Wallahi sai ki rasa ranki.
Yanzu dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri. A'a.
Ba inda zan yi.
Jama'a, kin ga biyawa Allah, kin ga mutumin nan zai ci mutunci na.
Kin ga zo ki zauna. Babu wanda zai taimaka miki nan. Lemon da kika sha akwai guba a ciki.
Inna lillahi.
Bayan ta mutu a Zinariya Hausa TV duk ranar Juma'a ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chad.
Shikenan.
Ƙarya ne miki ɗazu, yanzu kika sa kanki gubar.
Dan Allah. Me kake so da ni?
Yawwa. Yanzu za mu yi magana da ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai ba da maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yawa kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza, da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya ba da shi da yardan Allah, kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗauke wa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Bangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah, kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna, ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci, amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Kameru nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Kameru Marwa, ina kuma cikin garin Kameru nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa, a duk inda kuke.
Ta rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba, hakkin rai kar ku ɗauka. Bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka.